بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Talata, 23 ga watan Ramadana, hijira 1445, daidai da 2 ga watan Afril, miladiya 2024. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar Maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 366. Yau za mu tashi aya ta 11 a cikin Suratul Anfal. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ينوى Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir rahmanir rahim. Iz yughshikumun nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyudahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Mun faɗi cewa wannan yaƙi na Badar, wa inna kasiran minal mu'minina ko wa inna fariƙan minal mu'minina lakarihun. Da yawa waɗansu jama'a daga cikin muminai ba su so a yi yaƙin. To ko da aka zo sai ya zamanto inda su mushrikai suka tsaya a nan ruwa yake, kuma inda suke tsaye ƙasa ce mai danƙo, so da haka mutum zai iya gudu a kanta. Su kuma sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, da shugaban halitta sallallahu alaihi sallama, wurin da suke tsaye rairayi ne, kowa ya san yadda rairayi yake, ƙafa limewa take a ciki. Saboda haka gudu a rairayi yana da wuya, ba za ka iya kai farmaki ba, in an biyo ka ba za ka iya guduwa ba, gashi kuma ba ruwa. Matsala ta uku kuma, da suka kwakwanta bacci da yawa sai suka yi mafarki sun kusanci iyalansu, saboda haka janaba ta same su. Matsala ta huɗu, sai shaidan ya zo sai yana jefa musu waswasi. To ku kun ce annabinku Allah ne ya aiko shi ko? Kuma kun ce ku bayin Allah ne, waliyai, mutanen kirki ko? To shikenan, kuma kun ce yaƙi, jihadi ibada ne, yanzu da janaba za ku yi ibada? Da janaba za ku yi ibada? Kuma in abin da kuke kai gaskiya ne, za ku dinga kokonto? A'a, ya jajjefa musu shakku. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa muminai baiwa da abubuwa guda shida take. Abu na farko, sai Allah ya sauko da aminci kamar girgije. Aminci Allah ya sauko da shi kamar girgije, ya sauka a cikin zukatan muminai. Da suna jin tsoro, sai suka ji zuciyarsu ta dake. Da suna fargaba, sai suka ji kwanciyar hankali ya zo zuciyarsu. Domin kuwa wannan aminci da Allah ya turo da ya sauka a zuciyarsu sai ya sa musu gyangyaɗi. Kowannenmu ya sani a nan, ka taɓa ganin mutum ya yi gyangyaɗi yana cikin tashin hankali? Ai ko ya sha maganin bacci, in bala'i ya yi girma ya faɗo, wallahi baccin ma guduwa zai. To saboda wannan aminci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi a cikin zuciyoyin muminai, sai wani irin gyangyaɗi ya lulluɓe su. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa annu'asu inda huduril qital alamatu amnin min al'adu. Annu'as inda huduril qital, gyangyaɗi a lokacin da mutum yake fagen daga, za a yi yaƙi sai ka ji gyangyaɗi ya zo, to alamatu amnin min al'aduwi, alama ce cewa za ka yi rinjaye akan maƙiyinka. Na farko kenan. Baiwa ta biyu, sai Allah ta'ala ya sauko da ruwan sama. Dama inda sahabbai suka ai ba ruwa ko, kuma janaba ta same su ko, Kuma suna jin kishi ko? Kuma sun kwana cikin fargaba ba bacci ko? In mutum bai bacci ba, in yi wanka me yake faruwa? Wartsakewa. Ko ba haka ba? To wannan hadari da ya sauko da ruwan sama ya jiƙa su, sai suka wartsake. Wannan ruwa da ya sauko sai suka yi wankan janaba. Ba shi kenan ba? Dama ba shaidan ya ce ku kun ce ku mutanen Allah ne, za ku yi jihadi a cikin janaba. Sai ruwan sama ya sauko. Da ruwan sama ya sauko shine Allah ke faɗi wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an. Na uku daga cikin baiwar da Allah ta'ala ya musu shine Allah ya tsarkake su tsarkakewa irin na zahiri, wato ya wanke jikinsu daga ƙiuya da kasala da nawa da fargaba. Ruwa in ya jika mutum, ko bacci mutum yake aka kwara mai ruwa me yake yi? Farkawa yake firgigi. Sai Allah ya sako da ruwa. Saboda haka wannan fargabar da suke ciki da kuma wato rashin kwanciyar hankali duka sai ya zamanto nishaɗi a cikin gaɓoɓinsu, sai farin ciki ya shiga zuciyarsu. Shine Allah ke faɗi liwi ɗahirakum bihi. Wannan ruwa da ya sauko da shi domin ya tsarkake ku ne da shi. A shari'a kuma domin ya ba ku ko ya wanke ku daga ƙazantar janaba. Ya sauko da ruwa domin ya wanke ku daga ƙazantar janaba, ku samu ku yi alola daga hadasi ƙarami. Baiwa ta huɗu shine Allah ya sauko da wannan ruwa domin ya tsarkake zuciyarsu daga wasuwasi da ƙazantar shaiɗan da ya jefa a zuciyarsu. Shine wayu zihiba ankum rijizar shaiɗani. Allah ya sako da ruwa domin ya kawar muku da ƙazantar nan wasuwasi da kokonto da shaiɗan ya jefa a cikin zuciyarku. Na biyar, Allah tabaraka wa ta'ala ya musu baiwa da wannan ruwa domin ya ƙarfafi zuciyoyinsu. Matuƙar zuciya tana cikin kokonto da shakka, to ba ta da ƙarfi. Matuƙar zuciya ba ta da ƙarfi, ma'abocinta shi ma bai da ƙarfi. Sai zuciya ta yi ƙarfi, mai zuciya ke samun kuzari. Shi ne ya ce waliyar biɗa ala ƙulubikum. Allah ya yi haka ne domin ya ɗaure zuciyarku, ya ƙarfafi zuciyarku, ya ɗaure ta da igiyar yaƙini. Misalinsa shine Allah ke faɗi wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga in ka dalla tubdi bihi laula an rabadna ala qalbiha. Na shida shine Allah tabaraka wa ta'ala ya sauko da wannan ruwa domin ya tabbatar da digadigansu. Mun faɗi cewa wurin da muminai suke tsaye rairayi ne ko? Wurin da mushrikai suke tsaye laka ce, ƙasa ce mai danƙo. To in tambaye ku mana, rairayi idan ruwa ya jiƙa ta me zai faru? Sai ta kama jikinta, sai ta cure, sai ta yi ƙarfi, sai a ji daɗin takata. Ko ba haka ba? Laka fa idan ruwa ya jiƙa ta sai ta ringa riƙe ƙafa. Ka ji hikima. Sai ruwa ya sauko, sai ya zamanto muminai wurin da suke da suna cikin fargaba cewa ƙafafunsu yana limewa, to ruwa ya sauko ya jiƙa wurin ya haɗe, za su taka wurin da ƙarfi. Rairayi in ruwa ya jiƙa shi bai kama ƙafa. Laka idan ruwa ya jiƙa ta danƙo take ta riƙe ƙafan mutum. To shikenan, wannan shine hikimar da ta sa wannan ruwa ya sauko. Don haka manyan su ba suka ce idan damuwa ta ma yawa kai wanka, in baƙin ciki ya ma yawa, damuwa yawa, kuma kakka yi da ruwan zafi, ka yi da ruwan sanyi, ka yi da ruwan sanyi. In ka yi da ruwan sanyi za ka ji baƙin cikin ya tafi. Kana gamawa kuma ka kwanta kai ta bacci. Wannan biyu in ka yi su za ka tashi ka ji ka da ƙarfi, hankalinka ya kwanta. To shine a nan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wazkuru, ku tuna ya ku muminai, Iz yughshikumun nu'asa, a lokacin da wato gyangyaɗi isakko daga Allah ya lulluɓe ku, amanatan, domin samun aminci daga Allah. Lamma waqafu fi maidanil qitali, lokacin da muminai suka tsaya a fagen daga, fagen yaki, alqallahul amna, sai Allah ta'ala ya jeho musu aminci fi qulubil muslimina, a cikin zukatan musulmi, hatta saru kulluhum yan'asu, har sai da ta kai dukka sahabbai muminai kowa yana gyangyaɗi. Saboda gyangyaɗi ma har takobi na faɗuwa. Kafirai ma abin ya ba su mamaki, ta waɗannan mutanen mutane ne kuwa za a yaƙi kuna bacci? Saboda tsabar kwanciyar hankali. Alƙallahu al'amna fi qulubil muslimin, sai Allah ya sauko da aminci a cikin zukatan musulmi, hatta saru kulluhum yan'asu wa yusqidu fi mawqifihi, har sai ka gama mutum ya faɗi a inda aka tsaye da shi, yana tsaye sai kawai kaga ya faɗi saboda gyangyaɗi, min shiddatin nu'as, saboda tsananin gyangyaɗi da yake kan shi. Wato gyangyaɗi, bacci idan ya sauko wa ƙwaƙwalwa shi ake kira gyangyaɗi. In ya bar inda ƙwaƙwalwa take tafi wurin zuciya sai ya zama bacci. Amma in ya sauka akan ƙwaƙwalwa to shine ake kiran shi annu'as. In ya sauko wa zuciya sai ya zama annawum. Shi yasa idan yana kan ƙwaƙwalwa to za ga da yawa an aka yi abu mutum ko yana gingidi za ga ya ji, kuma za ka ga da ya ji motsi ya farka. Amma in ya sauko a zuciya to sai ka zo ka cire mai hula ma bai sani, ka cire mai takalmi, ka kwance mai agogo, ka sa hannu a aljihun shi, ka kwashe abin da kake so ka wuce. To wannan ba zuciyoyinsu ya sauko ba, a ƙwaƙwalwa ya sauko, domin a wanke kwakwalwar daga wannan waswasi da shaidan ya jefa. Hatta saru kullum yan aswa yusqidu fi mawqifihi min shiddatin nu'as. Lamma ra'al kuffara haza, lokacin da kafirai suka ga haka, qalu, sai suka ce, ha'ula ilaysu min jinsil bashar. Kan wannan mutanen ba mutane ba ne, waɗannan aljanu ne za mu yaƙi da su. Wannan ba mutane ba ne, ba su daga cikin jinsin mutane. Wannan gyangyaɗi minhu, ya sauko ne daga Allah ta'ala. To bayan gyangyaɗi kuma, wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, sai kuma Allah tabaraka ta'ala ya sauko muku. Ku tuna lokacin da Allah ya sauko muku da hadari, ruwa daga sama, liwi hirakum bihi, domin ya tsarkake ku da shi. Waswasa lahum shaytanu, shaidan ya jefa musu waswasi. Faqala lahum, ice da su, ara'aytumul kuffara, ku yanzu kuna da awar imani, ba ku ga kafirai ba a tsaye fi mahallin sulbin, a bagire wanda yake mai tsauri. Wurin da kafirai suke tsaye wuri ne mai tauri, za su iya kawo muku farmaki. In kuka kai musu farmaki za su iya matsawa su gudu. Wa antum fi mahallin fihin rimal, kuko kuna tsaye a wuri banda rairayi, babu komai a wurin. La taqdiruna alal karri walal farri, ba ku iya kai farmaki sannan ba ku iya guduwa. Fa nazalal madaru, sai hadari ya sauko kawai, sai ya jika wannan rairayi, hatta salal wadi, har sai da ta kai wannan fili na Badar yana gudana da ruwa. Fasara mahallin kuffari wahalan, sai wurin da kafirai suka tsaya ya zama taɓo. Wurin da kafirai suka tsaya sai ya zamanto taɓo ne a wurin. La ya ƙadiruna alal mashi, ba su da ikon yin tafiya a cikin taɓo, yana da danƙo yana riƙe musu ƙafa. Wa mahallin musulmi na sara salban sulban, wurin da musulmi suke tsaye kuma sai ya zama wuri ne mai tsauri, wato mai tauri. Wai ziba ankum, sannan ku tuna da baiwa da Allah tabaraka ta'ala ya yi muku na tafiyarwa da ya yi gabarinku rijizar shaidani waswasatihi, Ƙazantar nan ta shedan, wato waswasin salakum gare ku, bi annakum, cewa ku, law kuntum alal haqqi, shedan ya ce muku wai da kun kasance akan gaskiya, ma kuntum zam'a, da ba ku ji kishirwa ba. Haka yazo ya gaya musu. Yanzu kun ce mutanen can ba na Allah bane, ku ne na Allah, gashi can akwai ruwa, ga nan wurin ku ba, ina Allah ya ba ku ruwa man? Ka san shedan, inda ku na Allah ne, ku ya kamata ku samu ruwa, su bai kamata su samu ruwa ba. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ruwa domin ya gusar da ƙazantar nan ta shedan, wasu wasin da ya jefa a cikin zukatan muminai, wanda yake ce musu law kuntum alal haqqi ma kuntum zam'a, da ba ku zamanto masu jin kishirwa ba, muhdasina, da janaba ba ta same ku ba, wal mushrikuna, ga mushrikai, alal ma'i, suna daidai inda ruwa yake. Wal yarbida ala qulubikum, Allah tabaraka ta'ala ya sako da wannan ruwa wato domin ya ɗaure zuciyoyinku, ya habisa ala qulubikum, Allah tabaraka ta'ala ya ɗaure zuciyoyinku da igiyar yaƙini, bil yaqini was sabr, da haƙuri da sakankancewa, wai sabbita bil aqdam, kuma Allah ya yi wannan ne domin ya tabbatar da ƙafafuwanku su daina rawa, su daina limewa a cikin rairayi. Wai sabbita Allah tabaraka ta'ala al aqdama, Allah ta'ala ya sauko da ruwa ranar yaƙin Badar domin ya tabbatar da ƙafafuwan muminai digadigansu wato a bisa wannan rairayi. A ƙadamukum, ƙafafuwanku, fil rimali, suna cikin rairayi, wa aqdamukum fil imani, Allah ya yi haka don ya tabbatar da digadiganku a cikin imani, biddiyanati, da riko da addini, wa tamassuku bi amrillah, da kuma yin riko da umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yu'ayyidu al-muslimina bi subutil aqdama fawaffa lahum ma wa'adahum. Allah ya yi wa muminai musulmi alkawari kuma ya karfafe su da tabbatar digadigai, kuma ya cika musu alkawari. Shehu ya ce bari in kawo muku wata hikaya a nan. Hakar Zuhuriyu, Imamu Zuhuri ya kawo wata hikaya, annahu raja'a min alhajji, cewa ya je ya yi aikin hajji, lokacin da yake dawowa gida, wa nazala bi Abdul Maliki bin Marwan, sai ya sauka a wurin Amirul Mu'minina ko kuma sarki Abdulmalik dan Marwan. Faƙala lahu, sai Abdulmalik dan Marwan ya ce da Zuhuri, ya Zuhuriyu, min aina aqbalta? Ya kai Zuhuri, daga ina ka taho nan wurinmu? Ƙala lahu, min Makkata, sai ce daga Makka nake. Ƙala lahu, sai Abdulmalik dan Marwan ya ce da shi, man yasudul muslimina fi hal yau? Wane ne yake shugabancin musulmi a Maka a yau? Wato shugabancin fa na ma'ana, don shugabanci na zahiri gwamnan Maka shi ya tura shi, domin shi ne sarkin musulmi. Saboda haka gwamnan da yake Maka, Abdulmalik dan Marwan shi ya tura shi. Amma ina ga mai wane ne yake shugabancin musulmi, wa ke faɗa a ji? Ka gaya min wane ne a Maka a yau wanda yake faɗa a ji? Sai ya ce da shi Aɗa ibn Rabah. Wallahi babban bawan Allah nan ne mai suna Aɗa'u ɗan Rabahu, shi ke faɗa a ji. Sai Abdulmalik ɗan Marwan ya ce da Zuhuri, arabiyun an minal mawali, balarabe ne ko yana daga cikin bayi? Ƙala, sai Zuhuri ya ce, bal huwa minal mawali, bai cikin Larabawa, yana daga cikin bayi. Ƙala, sai Abdulmalik ɗan Marwan ya ce da Zuhuri, wa man yasudul Yaman? To ƙasar Yaman fa, wane ne yake shugabancin musulmi a wurin, wa ke faɗa a ji? Ƙala lahu, sai ya ce da shi, Ɗawusu Ibnu Kisanul Yamani. Ɗawusu shi ne yake shugabancin musulmi a Yemen. Ƙala, sai ya ce, minal Arab am minal mawali? Shi yana daga cikin Larabawa ko yana daga cikin bayi? Ƙala, sai shi Zuhuri sai ya ce, minal mawali, baya daga cikin Larabawa, shi ma wannan yana daga cikin bayi. Ƙala wa man yasudu Misra, wane ne yake shugabancin musulmi a Misra? Ƙala, sai ya ce Yazidu ibn Ubaidin, babban bawan Allah nan ne mai suna Yazidu dan Ubaid. Sai shi Abdulmalik dan Marwan ya ce masa min al-arab an min al-mawali, shi balarabe ne ko yana daga cikin bayi? Ƙala, sai ce bal min al-mawali, shi ma ba balarabe ba ne, yana daga cikin bayi. Sai ran shi ya ɓaci. Sai ce wa man yasudu Sham, wane ne yake shugabancin musulmi a ƙasar Sham? Ƙala lahu, sai ce da shi Makhulu Dimashki, sunansa kenan Makhulu, shi ne yake shugabancin lamarin musulmi a ƙasar Sham. Ƙala, sai ce minal arabi an minal mawali, yana daga cikin Larabawa ko yana daga cikin bayi? Ƙala, sai ce bal minal mawali, bai daga cikin Larabawa, yana daga cikin bayi. Sai ya ce masa kana abdan aswada, shi bayan ma bawa ne kuma shi baki ne, kuma bayan baki ne ma barkaji a atakatu imra'atu, mace ce ma ta yanta shi. Wai ka gane cewa lamarin Allah ba maganan uba ko kaka ko yare ko kabila ko dangi ko ƙasa, innal fadla biyadillahi kawai, ba ruwan Allah da yaranku. Kai ta alfahari kai bahaushe ne ko kai banufe ne ko kai bayarabe ne ko kai balarabe ko la fadla li arabiyyin ala ajami wala li aswada ala ahmar illa bi taqwa. Babu falala ga balarabe bisa baubawa wala ga baki bisa ja sai da tsoron Allah. Ba ruwan Allah da wani yare ko fari ko baki ko ja, tsoron Allah kawai. To shine ya ce masa shi Makhulu Dimashki bayan ma bawa ne baki ne, bayan baki ne mace ce ta ‘yanta shi, fasara huwa sayyidu, kawai sai ya zama shugaba. Ƙala, sai shi Abdulmalik dan Marwan sai ya ce kaifa yasudu haula, wai diya aka yi Laraba suka yi sake waɗannan suka zama shugabanni. Sai shi Imamu Zuhuri sai dariya sai ce masa bin riwayat wa diyana, da ilimi da addini suka zama shugabanni, da ilimi da addini. Waɗannan da na gaya maka duk garin da suke ba malamai kamar su, ba masu riko da addini kamar su, so da ka dole Larabawa su bi su. Ƙala sai ya ce man kana kazalika hukka lahu an yasuda. Eh lalle kai magana fa, wanda ya zama yana da ilimi yana da addini ya cancanta ya zama shugaba. Sai ce to bari in tambaye ka mana, wa man yasudu haramana, to wane ne yake shugabancin haramun mu, yani Baital Maqdisi, wato masallacin Qudus, wane ne shugaba yanzu a can? Qala lahu, sai ce da shi Habibu ibn Muzahim, Habibu dan Muzahimu shine shugaban musulmi a wurin. Sai ce masa arabiyun an maulan, balarabe ne ko kuma shi ma bawa ne? Ƙala bal minal mawali, shi ma yana daga cikin bayi, ba balarabe ba ne. Ƙala, sai ce wa man yasudul Basrata, wane ne ke shugabancin Basra, wa ke shugabancin musulmi a Basra? Ƙala lahu, sai ce Hasan ibn Abil Hasan, Hasan dan Abil Hasan shine shugaban musulmi a Basra. Arabiyun an maulan, balarabe ne ko bawa? Ƙala maulan, shi ma bawa ne. Maulan, shi ma bawa ne. Ƙala, sai ce wa man yasudu jaziratal Arab, to yanzu ake shugabancin musulmi a jaziratal Arab baki ɗaya? Ƙala Maimunu ibn Mihran, Maimunu dan Maharana shine shugaban musulmi a jaziratul Arab. Sai ce arabiyun am minal mawali, balarabe ne ko yana daga cikin bayi? Ƙala bal minal mawali, shi ma yana daga cikin bayi. Sai ya ce wai hak, wai hak, wai hak, kai can ka kai, wai ka san abin da kake gaya mun kuwa? Duk wani shugaba in na tambaye ka sai ka ce mun bawa, ba balarabe ko ɗaya. Wai haka, kai can ka daga wannan amsa da kake bani. Wa man yasudul Kufata, to wane ne yake shugabancin musulmi a garin Kufa? Ƙala Ibrahimun Nakha'i, Ibrahimun Nakha'i shine shugaban musulmi a ƙasar Kufa. Qala minal mawali am minal arab, yana daga cikin bayi ko yana daga cikin Laraba? Sai ce ranka ya daɗe, kai sa'a a nan, minal arabi, wannan balarabe ne. An dace a nan, wannan kan balarabe ne. Ƙala sai ce kitta an taƙɗa kalbi, wallahi wannan amsoshin da kake bani ka kusa ka yanke hantata. Yadda na ji cewa shugabannin musulmi a yau ba Larabawa ba ne, ka sa hankali na ya tashi. Ashe da zai dawo yanzu ma da mutuwa zai kenan. To me zai ga gaba ɗaya ma, astagfirullah, Larabawan ka duba a halin da suke ciki, duk da dai muna son su saboda shugabanmu. Arani uhibbul urba wasahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili, wala siyama shaykhaini, wala siyama shaykhaini, summa khalifatan yukanna aba amrin wa sinwal mubajjali. Muna son su, amma dai rudun su yayi yawa fa. Sai ya ce kada hazal amru an yakuna sudu yakhdubuna alal manabir. Ya ce wallahi lamarin nan namu na addinin musulunci kaɗan ya rage baƙaƙen mutane su dinga hawa kan mimbari suna yi wa musulmi huɗu ba ana sauraron su. Kuma gashi ana yi. Lokacin ya yi ai. Wal araba julusun alal ard, wato zamani ya kusa kaiwa baƙaƙe su hau mimbari suna huɗu ba, Laraba suna ƙasa suna sauraron su. So nawa ma? So nawa aka yi? Bayan shugaban addinin ma baki ɗaya ya zama baki, to kuma me ya rage? To ƙala lahu, sai ya ce da shi hazal amru laysa fi urubatun. Sai shi Imamu Zuhri sai ya ce ranka ya daɗe, bari in gaya ma wani abu fa, kar ka sa ƙabilanci a cikin sha'anin addini, ka rage wannan ta'assubancin, ka rage. Hazal amru, kaga wannan al'amari, laysa fi urubatun, babu ƙabilanci na larabci a ciki, wala wala'un, babu kuma ɓangaranci na bauta a ciki. Ba ruwan Allah da balarabe, ba ruwan Allah da baubawa. Inna ma huwa biddiyanatu wattuqa faqat. Lamarin jagorancin addini yana tafiya ne akan addini da tsoron Allah kawai. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallama nafa haza, ya kawar da wannan kabilancin a cikin zukatan musulmi. Ya faɗi la arabiyyun wala ajami illa hadha din, la fadla li arabiyyin ala ajami wala li aswada ala ahmara illa bittaqwa. Man hafiza hadha din, wanda ya kiyaye wannan addini, wata masaka bihi, ya yi riko da shi, faqat kawai, fa huwa allazi yanbaghi lahu an yar'asa, shine wanda ya dace ya zama shugaba. Qala lahu, sai sarki ya ce da shi sadaqata, kai gaskiya. Alhikayatu awradaha Isma'ila Haqqi Alburusawi fi Ruhul Bayan, juz'i na 3 a shafi na 321. Wanda yake so ya duba Ruhul Bayan zai ga wannan bayani na Ismaila Haƙi Alburusawi, shi ya kawo wannan wato a hikaya. Wal maula, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi ya ce idan ka ji an ce maula fi lugatil aqdamina, a yaran Larabawa magabata, laysa min babil ma'atuki, ba yana nuna bauta ba ne haka na bawa. Kana iza aslama sudani, wato su Larabawa a da sun kasance idan bakin mutum ya musulunta, ala yadi rajulin, a hannun wani mutum arabiyin balarabe, yunsabu ila tilkal kabila, sai a dinga danganta shi zuwa kabilar wannan balarabe da ya musuluntar da shi, maula bani fulan, bawan kabilar suwa ne, bawan kabilar suwa ne. To haka al'amarin yake tafiya. Iz yuhi rabbuka, wato na'am.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا، فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. إذ يوحي ربك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كتنا بعدن كامن تابا. Iz yuhi rabbuka, a lokacin da Ubangijinka yayi wahayi, ilal mala'ikati, zuwa ga mala'iku, allazina amadda bihimul muslimina, wanda Allah tabaraka ta'ala ya turo su domin ya ƙarfafi zuciyoyin musulmi, ya taimake su da zuwansu. Anni bi anni ma'akum. Lokacin da Allah zai turo mala'ikun sai ya ce wa mala'ikun, ku sani cewa ni Ubangiji ina tare da ku. Ku sani cewa ni Ubangiji ina tare da ku, bil auni wan nasri, da taimako da agaji zan ba ku. Fasabbitul lazina amanu. Abinda nake so kawai, ba wai za ku je dan yaƙi ba ne. An riga an sawa muminai kokwanto da shakka, shaidan ya je ya sa musu waswasi. Ina so ku kuma ku je ku sa musu yaƙini a cikin zuciyarsu, ku tabbatar da zuciyoyinsu bil i'anati wat tabshiri, da taimako da kuma albishir. Sa'ulqi, da sannu zan jefa, fi qulubil lazina kafar ru'ub, wato zan jefa razani da tsoro da fargaba a cikin zuciyoyin waɗanda suka kafirce. Fadribu, ka san mala'iku a baya mun gaya muku cewa komai sai an nuna musu yadda za su yi. Yanzu idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna wa mala'ika wani, ya ce ita dukan shi, ba ruwan shi ba, ko ka mutu zai ta yi kawai. Haka suke. Shi ba ruwan shi da cewa wai yayi ka mutu, ya ma san ka mutu ne, shi kawai an ce da ke ka kawai, ko kai rai ko kakkai rai, shi kawai yana kan umarni ne. Shi yasa imanin su baya raguwa baya karuwa, yana tsaye cak imanin mala'iku. Amma imanin musulmi yana raguwa da saɓan Allah, yana ƙaruwa da biyayya ga Allah. Imanin annaba da manzanni da waliyai baya raguwa, yana ƙaruwa kullum. Amma mala'iku imaninsu baya ƙaruwa baya raguwa, ya cika kawai. Saboda haka ko da aka turo su yaƙin, sai da Allah ya nuna musu, dan ya ce musu ku je ku ƙarfafi muminai. Saboda kawai in aka turo su yaƙin ba za su iya tattake muminan masu ba su ma fahimci ma me aka turo su su yi ba, za su tattake su. Sai aka ce a muminai su ku natsar da su, ku taimake su, ku sa bisharori a zuciyarsu. Su kuma kafirai, tunda ba ku san yadda za ku yi ba, in za ku yi duka a kai za ku dinga dukansu. Shi ne kake gani in za a koya wa soja harbi sai a koya mai target ɗin shine kai, shine da an samu kai mutuwa kawai. Allah ne ya fara koya wa mala'iku yadda za a yi, shine sojoji sun ake koya musu a wurin yaƙi. Kawai aka saita mutum kanshi za a fara, sai da an harbi kan shi kenan sai mutuwa. Shine Allah ke gaya musu fadribu fawqal anaqi, in za ku yi duka ku yi duka saman wuya, saman wuya daidai makogoro nan za ku daka, ko kuma ku yi duka a kai kamun sa ankara sai ku tsinke wuyan. Fadribu fawqal anaqi ar-ru'us, ku dinga dukansu saman wuyaye, wato saman kawuna. Wadribu, sannan na biyu in za ku dake su, wadribu minhum kulla banan, ku dinga dukan gaɓoɓin hannu da ƙafafuwa. Waɗannan wuraren guda biyu aka daki mutum shikenan an gama da shi. In aka harbi kai magana ya ƙare, ko aka sari kai ko aka sari wuya, in aka cire hannu ko aka cire ƙafa magana ya ƙare. In dai aka cire ƙafa faɗuwa za a yi, in aka cire hannu shikenan ba maganan yaƙi kuma, sai dai a soke mutum a ƙasa kawai. To sai Allah ya nuna mala'iku ga yadda za ku riƙa saransu. Wadribu minhum kulla banan atrafal yadaini, wato gefen hannaye guda biyu, Haka za allamahumullahu tabaraka wa ta'ala, haka Allah mai girma da ɗaukaka ya koya wa mala'iku kaifiyatal qitali, kaifiyar yadda ake yin yaƙi. Imma an yadribu, ko dai su daki kafirai, imma an yadribu riqabar kuffari, ko dai su dinga dukan wuyan kafirai. Man kaɗa ra'asahu ya mutu, duk wanda aka yanke mai wuya, aka yanke mai kai, mutuwa zai yi. An taɓa yanke wa mutum kai yana tafiya? In dai aka yanke kai shikenan sai mutuwa. Aw yadribu minhum kulla banan, ko kuma su dinga dukan dukkan gaɓoɓi. Man saqadat asabi'ahu, wanda yatsunsa suka zube, in lam yamut lam yuqatil ba'du, in dai bai mutu ba to ba zai iya yaki ba bayan nan. Zalika
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu fa inna Allah shadidul iqab. Wato kamar an tambaya Allah aka ce, Allah, waɗannan su ma bayinka ne ba, amma wannan azaba kai da kanka ya Ubangiji kai ka halicce su, amma ka ce a dinga dukansu a kai, a dinga dukansu a cikin akan gaɓoɓinsu, ya Ubangiji me suka yi haka yi zafi? Sai ya ce zalika, wato kaga zalikal azabu, kaga wannan azaba alwaqi'u bihim, wadda ta afku gare su, bi annahum, dalili cewa su waɗannan kafirai shaqullaha, khalafullaha wa rasulahu, sun saba wa Allah da manzansa, shine dalilin azabar. Wa man yushaqiqillaha, dukkan mutumin da ya saba wa Allah wa rasulahu da manzansa, fa inna Allah shadidul iqabi. Duk da cewa Allah ne ya halicce shi, to Allah tabaraka wa ta'ala mai tsananin azaba ne ga wanda ya saba wa umarninsa ko ya saba wa umarnin manzansa. Wato wannan aya in muka lura da ita da kyau tana nuni zuwa ga saban umarnin Allah da saba wa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana janyo abu biyu: a ɗardu wal bi'adu. A ɗardu kora, wal bi'adu da nesatawa daga barin rahama. Sannan muwafaka, biyayya ga Allah da manzansa, shi kuma yana janyo abu biyu: alƙurbatu wal widadu. Saba wa umarnin Allah zai janyo a ɗardu wal bi'adu, bin umarnin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama zai janyo alƙurbatu wal widadu, samun kusanci da kuma soyayya. To wannan dama ta bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala baya yiwuwa sai da abu, wato muwafaka, mutum ya muwafaka ya samu alƙurbu wal widadu sai da abubuwa guda bakwai. Duk wanda yake so ya samu kusancin Allah, ya samu san Allah, to akwai abubuwa guda bakwai da su zai riƙe, da wannan ne zai samu. Menene waɗannan abubuwa? Abu na farko, imtisali amrihi, bin umarnin Allah shine na farko. Na biyu, wajtinabu nahyihi, gujewa hane-hanensa. Na uku, al-iksaru min zikirihi, yawaita ambatan Allah, yawaita ambatan Allah. Na huɗu, al-istislamu liqahrihi, ka sallamawa wato ƙaddara Allah wadda isan ya rinjaye a ciki. In Allah tabaraka ta'ala ya kaddara maka abu ko ba daɗi, ka sallama wa Allah ce. Wannan zai sa ka samu alƙurbu wal widad. Na biyar shine al-iqtida'u bi nabihi, yin koyi da annabinsa sallallahu alaihi wasallama, shi ma wannan zai sa ka samu alƙurbatu wal widadu. Na shida shine at-ta'addubu bi adabihi, ka ladabtu da ladubba irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi Allah ne ya ladabtar da shi, ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi summa amarani bi makarimil akhlaq. Na bakwai wanda shine na ƙarshe shine at-takhalluqu bi akhlaqihi, ɗabi'antuwa da ɗabi'u irin na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhallazina amanu.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Zalikum fazuqu wa anna lil kafirina azaban nar. Allah tabaraka wa ta'ala ce zalikum, wato zalikum azabu, kun ga irin wannan azaba da aka yi wa kafirai a Badar, fazuquhu ayyuhal kuffaru. Zalikum, ya ku kafirai, kun ga wannan azaba da aka ɗanɗana muku, fazuquhu, ku ɗanɗana shi, ayyuhal kuffaru, ya ku kafirai, tun a duniya, kafin ku je lahira kuma a ɗanɗana muku azabar da tafi wannan. Wa anna lil kafirina fil akhirati, ku sani cewa ga kafirai ranar lahira azaban nari, akwai azaba ta wuta. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Allah tabaraka ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzansa, idza laqitumul ladzina kafaru, idan kuka haɗu da waɗanda suka kafircewa Allah da manzansa, zafan, sun yi dafifi, mujtami'ina, wato sun haɗu sun yi sahu-sahu, ka annahum likasratin yazhafuna, kai ka ce saboda yawa suna jan ciki ko suna jan gwiwa ko suna jan wato a duwawunsu. Shine azab, yin rarrafe da gwiwa ko yin rarrafe da ciki ko yin rarrafe da duwawu, shine azafu. To idan kuka ga sun yi wannan, wato ana nufi idan kuka gansu da yawa kamar fari, saboda tsabar yawa kuna kallon su ma suna towa kamar suna rarrafe. Allah tabaraka ta'ala ce fala tuwalluhumul adbar, kada ku yadda yawansu ko tsoron makamansu ya sa ku juya musu baya, mun hazmina, kuna masu rugawa. Alfiraru min azzafi min alkaba'ir, guduwa daga fagen yaƙi, fagen daga, yana daga cikin manyan zunubai, zunuban da wuta ce kawai take iya kankare shi. Wa man yuwallihim yawma izin.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال، إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله، فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Wa man yuwallihim yawma izin dubarahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyiza ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awayhu jahannam wa bi'sal masir. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yuwallihim, wanda ya juya wa kafirai baya, yawma izin, a wannan rana na yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah, ya juya musu duburahu bayansa, yawma liqa'ihim, ranar haɗuwa da su, sai dai ba kowa ba ne zai juya bayan ya zama ɗan wuta, ba kowa ba ne zai juya musu baya ya zama cikin azabar Allah, illa mutaharrifan, sai dai mutumin da ya zamanto mai bauɗewa, mun'adifan, mai juyawa, likitalin, domin salo irin na yaƙi, bi an yurihimul farrata, wato yana nuna kafirai kamar ya gudu, amma ba guduwa ya ba, makidatan, makirci yake so ya shirya. Dama alharbu khud'a, yaƙi ɗan zamba ne ko? Saboda haka ba wai guduwa ba ne. Sai ya nuna kamar yadda Khalid ibn al-Walid ya yi ranar Uhudu, ai guduwa yi ko? Ashe ba guduwa yi ba, kewayowa yi. To irin wannan shine illa mutaharrifan liqitali, an gane ko? Bi an yurihimul farrata makidatan wa huwa yuridul karra, Wato guduwan da yayi so yake ya kewayo ya kawo ɗauki, aw mutahayyizan mundamman ila fi'atin, ko kuma watakila ya fito yana yaƙi da mutum biyu ne zuwa mutum biyar, kawai sai ga mutum 10 sun taso mai kuma shi kadai. To wannan in ya gudu ila fi'atin, ya zuwa ga jama'atin minal muslimina, ya koma can sansani wurin jama'ar musulmi, yastanjidu biha, yana neman tallafi ko ɗauki da ita, to faqad ba'a. Banda waɗannan biyun, da wanda ya gudu domin makida, yana so ya juyo ya kawo ɗauki, da wanda kafirai suka mai yawa ya gudu yana so ya koma cikin 'yan uwansa ya tara ƙarfin sauri guda a sake dawowa. To banda waɗannan biyun, kowane ne ya gudu a wurin yaƙi faƙad ba'a bi gadabin min Allah. Banda waɗannan biyun, kowane ne raja'a ya koma bi gadabin da fushi min Allah, daga Allah, wa ma'awahu jahannamu, kuma makomarsa ita ce jahannamu, wa bisal masir, makoma ta yi muni, almarji'u, makomarsa ta zamanto mummuna. Wa haza maksusun, wannan abin keɓanta ne bima iza lam yazidul kuffaru ala difi, wato idan kafiran da yake yaƙi da su ba su ninninka su ba. Misali, idan mutum biyu ne ke faɗa da su, in ya gudu to ɗan wuta ne. Musulmi ɗaya idan ya gudu wa kafirai biyu, to ya gudu a cikin fushin Allah, ya gudu a cikin fushin Allah. Amma idan suka kai uku zuwa biyar, a to zai iya guduwa. Amma biyu kar ya gudu. In ko ya gudu, to ya gudu ya juya a cikin fushin Allah. Shine iza lam yazidul kuffaru ala dif, idan kafirai ba su karu ba a bisa ninki, kaga shi kadai ne, su biyu zai iya yaki da su, amma in suka karu akan biyu, zai iya guduwa. Man farra an isnaini, wanda ya gudu dan ya haɗu da kafirai guda biyu a wurin yaƙi, faƙar farra, hakika wannan ya gudu yana cikin fushin Allah. Wa man farra an salasatin, wanda ya gudu akan mutum uku kafirai, fala yu'addu farran, ba a ƙirga shi daga cikin wanda suka gudu a wurin yaƙi. Unzurhu, in kana so ka ga wannan, ka duba shi fi tafsirul Qurtubi, aljami'u li akamil Qur'ani, juz'i na 7, shafi na 380, zaka ga wannan jawabi a ciki. Falam taqtuluhum.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. Wato yan uwa, wannan ayar tana nuna tsakaninmu da manzo Allah kamar akwai da babu ne. Akwai da babu suna da dangantaka? To tsakaninmu da annabi akwai da babu ne. Ya wuce a ce tsakaninmu da annabi kamar tsakanin sama da ƙasa, a kamar akwai da babu. In ka tsaya kai tafakkuri sosai akan wannan ayar, za ka gane annabi samamme ne, mu kuma rasassu ne. Dalilin saukar ayar, wato lokacin da aka gangaro daga wannan tudun da ake kiran shi al'aƙanƙalu, wani tudu ne ko ana kiran shi wani dutse, shi ya raba tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da kafiran Makka. To ko da yaƙi ya zo ya tabbata, lokacin da kafirai suke gangarowa daga kan wannan tudu ko wannan dutse mai suna aƙanƙalu, sai annabi alaihi salatu wasallam ya kalle su, ya ga yawansu, sai ya ce hazihi quraishun ja'at bi khuyala'iha wa fakhriha yukazzibuna rasulak, allahumma inni as'aluka ma wa'adtani. Yace ya Ubangiji, ga quraishawa nan sun taho suna ƙaryata manzanka, Allah ina roƙo ka cika min alƙawarin da kai min. Sai Jibril ya zo masa, sai ya ce masa khuz qabdatan min turabin farmihim biha, Ya Rasulallah, ka jimƙi ƙasa, ka jimƙi tsakonkwani da hannunka mai albarka, ka jefe su da shi. Sai ko annabi ya duka, sai ya dintsi ƙasa. Da ya dintsi ƙasa ya kalle su, sai ya ce shahatul wujuh, kawai sai watsa. Da ya watsa, kowane kafiri sai ya ji kamar shi kaɗai annabi ya watsa mai ƙasa a ido, da ido da hanci da baki da kunne. Sai aka dinga yadda makamai ana goge ido. Ka san duk rigimarka idan wani abu ya faɗa ma ido ba sauran rigima ai, dole kai ta kanka. To abin da ya faru kenan. To ko da ƙasa ta shiga cikin idanuwansu, sai musulmi suka dinga bin su ana ta sara kawai, aka bi su ana ta sare su. To wai bayan an gama yaƙi kuma sai kawai kaga sahabi sai zai ce ana qataltu fulanan, ana asartu fulanan, wallahi ni na kashe wani, wallahi ni na kamo wani na ɗaure shi. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ce falam taqtuluhum, ba ku kuka kashe su ba. To a nan abin da yasa na ce muku ayar tana nuna cewa tsakaninmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai da babu. Da aka gaya muminai falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, shi da aka zo gaya sai aka ce wa ma ramaita, sai aka ce iz ramaita, shi yana nan har yanzu. Amma su kafirai kwata-kwata, su sauran musulmi sahabban annabi ba su kwata-kwata. A Ubangiji tabaraka ta'ala ce masa a wa ma ramaita, ba kai jifa ba, sai ce iz ramaita, a lokacin da kai jifa. Walakin Allah rama, Allah ne ya jifa. Su kuma za ka ce falam taqtuluhum, wane ne ke cewa shi ya kashe wane? Wane ne? Ba wanda kuka kashe. Walakin Allah qatalahum, Allah ne kashe su. Amma kai ba kai kai jifa ba a lokacin da kai jifa. Kaga su wannan ba a ce falam taqtuluhum hina qataltumuhum ba, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, shine shi ya ce ramaita. Wa rabbi ma ramaita wa innaha sifatu Jalalin lil jalili fala ma'awa. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, antal giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al mujtaba al muqtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.